Astaghfirullah, astaghfirullah, mun tuba ya Allah, mun tuba ya Allah. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaya wannan annoba babba coronavirus ba domin mu ba. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaya wannan annoba babba coronavirus ba domin mu ba. Astaghfirullah.
Masu kallonmu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na yaƙi da cutar mashaƙo. Shirin da tashar gidan talabijin ta Standard Voice ke ɗaukar nauyin kawo muku a kowace safiya domin ilmantar da ku da kuma faɗakar da ku musamman akan yadda za ku kiyaye kanku daga kamuwa da wannan cuta ko kuma annoba ta coronavirus ko kuma COVID-19. A yau kamar kullum mun sake gayyato waɗanda za su taya mu tattaunawa da kuma sanar da ku halin da duniya take ciki musamman dangane da wannan cuta. Kamar kullum muna tare da ɗan jarida kuma masani tattalin arzikin ƙasa wanda shine shugaban wannan tashar ta talabijin ta Standard Voice, wato Malam Ibrahim Dosara. Malam Ibrahim, muna yi maka barka da zuwa a cikin wannan shiri.
Malam Dahiru, ina godiya. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka.
Akwai kuma sakataren ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa reshen jihar Zamfara, wanda kuma ma'aikacin kamfanin dillancin labarai na ƙasa ne, wato NAN, Malam Abubakar Ahmad. Malam Abubakar, muna yi maka marhaban lale da sake samun ka a cikin wannan shirin.
Malam Dahiru, barka da warhaka. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To madalla, masu kallon mu dai kamar kullum ni Dahiru Sama'ila Mafara zan gabatar da wannan shirin. Kamun mu shiga cikin shirin gadan-gadan, sai a saurari wannan muhimmin saƙo.
Wannan kwamiti a shirye yake, yana yi kuma yana kira ga al'ummar jihar Zamfara da ma duniya baki ɗaya da ƙasa baki ɗaya cewa mu ɗauki wannan ciwo a matsayin wani ibtila'i na annoba da Allah ya kawo, kuma mu ɗauke shi cewa jarabawa ce. In mun imani da Allah, Allah subhanahu wata'ala zai kawo mana maganinsa.
Tabbas Allahu subhanahu wa ta'ala bai saukar da wata cuta ba a ban ƙasa face ya saukar da maganinta, kuma yakan saukar da cutar ne sau da dama sanadiyar ayyukan baɗala da muke aikatawa, sannan wasu lokuta yakan saukar da ita ne akan mutum domin ya jarba imaninsa, ya ɗaukaka darajarsa idan ya ci jarbawar, ko kuma ya samu akasin haka idan ya faɗi jarbawar. Mahaliccin sammai da ƙasai ya saukar da babbar annoba da ke yin matuƙar barazana ga lafiya da tattalin arzikin duniya, wato COVID-19, wadda aka fi sani da coronavirus. Cuta ce wadda ta gangaro daga gabacin ƙasar Sin ta kuma mamaye duniya cikin ƙanƙanin lokaci. Coronavirus na yaɗuwa ne tamkar wuta a karmamin dawa. Don haka mu tubar ma Allahu subhanahu wa ta'ala mai ban kwana da aikata ayyukan da ke sabbaba fadawa cikin irin wannan mummunar jarabawar. Mu tubar ma Allahu subhanahu wa ta'ala, mu kauce ma yin tu'ammuli da wanda ake tuhuma ko wanda cutar ta kama. Mu rinka wanke hannuwan mu akai-akai ciki da bai na tsawon daƙoƙi 10 ta amfani da sabuli ko wani sinadari. Kada mu yi saku-saku wajen sanya ƙyallen rufe baki da hanci, wato mask. Mu rinka sanya sinadarin kashe ƙwayoyin cutar, wato hand sanitizer, a hannayenmu duk bayan mintoci 20. Mu tabbatar muna rufe baki da hancin mu a yayin tari ko atishawa. Mu nisanci taɓa fuskar mu, mu nisanci taɓa baki, hanci ko ido da hannuwan da ba a wanke ba. Sannan mu san matsayin mu ta hanyar baiwa jami'an gwajin lafiyar mu na wurare daban-daban goyon baya da haɗin kai. Ya zama wajibi mu gaggauta kai kanmu ko iyalanmu asibiti mafi kusa idan muka ji alamar zazzaɓi, kasala, ciwon kai, tari da ba majina ko numfashi mai wahala, ko kuma mu tuntuɓi Dr. Ibrahim Halilu, daraktan sashen kiwon lafiya da kare barkewar cututtuka, a lambar wayarsa 08035626731, ko Dr. Rabi Usman, shugabar sashen kula da cututtuka, akan lambar wayarta 08035161538, ko jami'in hukumar lafiya ta duniya 08065408696, ko ku tuntuɓi Dr. Habibu Yalwa, babban sakataren ma'aikatar lafiya ta jihar Zamfara, a lambar waya 08105009888, ko kwamishinan ma'aikatar lafiya ta jihar Zamfara Alhaji Yahya Muhammad Kanoma a lambar waya 08063075385, ko kai tsaye ku kira cibiyar kula da cututtuka ta ƙasa a 0800970000010. Mu ba da goyon baya da haɗin kai ga Umarni da hani da gwamnatin Dr. Bello Muhammad Matawalle ta yi na daina shige da fice akan iyakokin jihar da nisantar taruka da suka wuce mutane 20, da ma ba da tamu gudunmawar kuɗi ko abinci ko sauran kayayyaki ga kwamitin kariya da magance cutar coronavirus na jihar Zamfara domin rabawa ga ɗumbin al'ummar jihar don rage raɗaɗin tarnaƙi da baibaya da cutar ta sabbaba.
Sannan hakan kuma ana ba da shawarar cewa mutane, al'umma su bi abin da aka gaya musu na wayar da kai don gudun kamuwa da wagga cutar.
Wannan sako ne daga shugaban kwamitin watsa labarai da wayar da kawunan al'umma na kwamitin kariya da magance matsalar cutar coronavirus, kuma kwamishinan ma'aikatar watsa labarai Alhaji Suleiman Tuno Anka, a madadin shugaban babban kwamitin kariya da magance cutar coronavirus ta jihar Zamfara, shugaban majalisar dokoki na jihar Alhaji Nasiru Mu'azu Magarya.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa a cikin wannan shirin. Kada dai a sha'afa, shiri ne na yaƙi da cutar mashaƙo wanda tashar gidan talabijin ta Standard Voice ke ɗaukar nauyin kawo masu kallon mu a kowace safiya. Kamar kullum, bari in sake farawa da Malam Abubakar domin jin halin da duniya take ciki, musamman daga jiya zuwa yau, na abin da ya shafi wannan cuta da kuma yadda take tasiri ga ƙasashen duniya. Malam Abubakar.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. To a yau dai daga ƙarfe 11 da wajejen minti 40 na safiyar yau, 16 ga watan 4 a shekara ta 2020, mun tashi da cewa a duniya baki ɗaya a halin yanzu mutum 2,097,101 su suka kamu da suka kamu ba ɗauke ba, suka kamu da wannan cuta.
In ka ce suka kamu, kada masu kallon su ɗauka daga jiya zuwa
Abin da ya sa muke bambantawa dan akwai waɗanda za mu ɗebe waɗanda suka rasa rayukansu warke.
da waɗanda suka
Sannan sai mu ba da waɗanda ke ɗauke tun farkon kamuwar cutar.
Ya zuwa Ya zuwa 11 da minti 40.
Bullan cutar. Na yau. Na yau.
Waɗanda suka kamu da cutar
Waɗanda suka kamu da cutan a duniya baki ɗaya. Sannan waɗanda suka rasa rayukansu kuma a duniya baki ɗaya mutum 135,662. Waɗanda suka sami sauƙi kuma mutum 523,365. To in aka ɗebe waɗannan daga cikin miliyan 2 da dubu 97, waɗanda ke ɗauke da ciwon a yanzu haka su ne mutum 1,438,077, 74.
Da huɗu.
To kaji abin da yasa nake ƙoƙarin Su ke ɗauke da cutar
Yanzu su ne waɗanda su a ɗauke da cutar. bayan an cire waɗanda suka riga mu da kuma waɗanda suka samu waraka.
To sai kuma manyan ƙasashen da cutar ta shige su sosai sosai.
Waɗanda suke kan gaba.
Waɗanda ke kan gaba. Yau ma dai America ce ke kan gaba da mutum 644,348, da kuma inda kuma mutum 28,554 suka rasa rayukansu, sai kuma mutum 48,707 su kuma su ne suka sami sauƙi suka koma gidajensu. Sai ƙasar da ke bima American ita ce Spain, wato Spaniya kenan, inda mutum wayanda ke ɗauke da cutar suka kai adadinsu ya kai 182,816, kuma mutum 19,130 suka rasa rayukansu a Spain ɗin, kuma mutum 74,797 suka sami sauƙi. Sai Italiya su kuma Ƙasar Italy kenan.
Ƙasar Italy.
A can ƙasar kuma mutum kawo yanzu mutum 165,155 suka kamu da ciwon, sannan mutum 21,645 suka rasa rayukansu, sai kuma mutum 38,092 suka samu sauƙi suka koma gidajensu. Sai ƙasa ta huɗu, wato Faransa. Wannan jerin da kusan a kullum haka ne.
Haka yake.
To Faransa, a Faransan kuma, a France ɗin an sami mutum 144,863 waɗanda suke ɗauke da wannan ciwo, Sannan mutum 21,645 suka rasu.
Suka rasu.
Sai kuma mutum 38,092 su ne suka samu sauƙi a France suka koma gidajensu. Sai ƙasa ta ƙarshe a wannan jerin ita ce Jamus, wato Germany kenan, inda mutum 134,753 suka kamu da ciwon. Sannan mutum 3,804 suka rasa rayukansu, yayin da mutum 77,000 daidai suka sami sauƙi suka koma gidajensu.
To madalla.
Eh.
To madalla.
To sai kamar yadda muka saba kuma sai nahiyar Afirka.
Nahiyar Afirka.
A nahiyar ta Afirka, zuwa wannan lokaci 11 da minti 40 na 16 ga watan huɗu, shekara ta 2020, mutum 16,000 ne da 265 suka kamu da ciwon nan a nahiyar Afirka baki ɗaya.
40.
A yayin da kuma mutum 873 suka rasa rayukansu, mutum 3,235 kuma suka warke. Sannan kamar yadda muka jera wayancan ƙasashe biyar wayanda ke kan gaba, to a nahiyar Afirka kuma kamar yadda muka saba ba wa masu kallonmu, a cikin ƙasashen nan na Afirka 54, har yau ma Lesotho da Comoros har yanzu ba a samu ɓullar cutar ba.
Na duniya.
Amma ƙasar da ke kan gaba da wayanda ke ɗauke da ciwon ita ce Afirka ta Kudu, wato South Africa kenan, inda mutum 2,415 suke ɗauke da ciwon. Sai ƙasa da ke bi mata ita ce Egypt, mutum 2,350 ke ɗauke da ita. Sai kuma Algeria mutum 2,070, sai Morocco mutum 1,888, sai kuma Cameroon mutum 848.
Takwas.
To kaji halin da ake ciki kenan a duniya da kuma nahiyar Afirka a wayewan garin yau.
To madalla. To madalla Malam Abubakar, muna godiya. Watakila inda sauran lokaci za mu sake dawowa gare ka. Bari in dawo ga Malam Ibrahim dan na ga yau dai gashi na gashi na.
Gani nan ga kamata.
Malam Ibrahim.
Wato ni abin da ya ɗaga min hankali shine irin yadda wannan cuta take daɗa yawa a Amurka. Wato sai ka rasa gane shin wai menene. Domin in za a ce ƙasa ta Amurka wasa-wasa, yau gashi har an kai suna da mutane 644,000.
Kusan kashi ɗaya cikin uku na adadin duk duniya waɗanda suka kamu da wannan cutar yana a ƙasa.
To kaga akwai ban tsoro.
Sosai.
Sannan kuma a ce duk irin kayan aikin da suke da su, da irin likitocin da suke da su, da irin ƙarfin arzikin da suke da su, a ce mutum dubu Mutum 28,000 sun rasa rayukansu.
Arziki. 600. Akwai tashin hankali.
Sannan mutum nawa ne suka ji sauƙi?
Mutum 48,000 Da 700.
Mutum dubu arba'in arba'in da takwas. To kaga wato mizanin raguwar ciwon bai taka kara ya karya ba.
Bai taka ba.
Kaman ba a maganin sosai.
Tunda in ka kalli ƙasar Spaniya tana da mutum kusan 70,000 da wani abu waɗanda suka samu waraka fiye da na na Amurka.
Yawa, na Amurka.
74.
74, to kaji.
To kuma ni abin da yake daɗa tada min hankali shine akasarin fa waɗanda suke mutuwa ɗin a Amerika baƙaƙen fata ne. An ce akasari anguwar baƙaƙen fata an fi samun masu kamuwa da wannan cutar. Wala Allah ko saboda rashin ingantaccen rayuwa ko kuma su a nasu ɓangaren ba su da ƙoshin lafiya ne, ko me yake faruwa.
ko kuma
Wannan dai akwai alamar tambaya, kuma ya kamata a ce Majalisar Ɗinkin Duniya ta shiga cikin wannan lamari, ta bincika ta ga me ke faruwa a ƙasar ta Amurka. Duk da yake na ga ana ta jidali da cece kuce tsakanin tsakanin Amerika da hukumar kula da kiwon lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya.
American da Majalisar Ɗinkin
Don yanzu ma batun da ake yi, ita gwamnatin Amurka ta ce ta yanke tallafin da take ba ita hukumar kiwon lafiya.
Dama a wani shirinmu da muka yi ka ba da labarin cewa ta ce za ta tana
Za ta yanke.
Za tana barazana.
barazanar za ta yanke.
Yawa, to yanzu shi shugaba Trump ya ce ya ma yanke. Ka san su suke ba Wannan hukumar kula da kiwon lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya a matsayin gudunmuwa dala miliyan 500 suke badawa. To kaga Kowace shekara.
kowace shekara.
To kaga in sun waske wannan taimakon da suke bada, sun gurgunta wannan hukuma Kuma
To akwai damuwa. Kwarai da gaske, musamman da ƙasashe ƙanana masu tasowa masu buƙatar irin wannan taimako.
To watakila sun yi ne bisa ga fushin cewar wannan cutar ta shige su sosai, suna ta rasa mutanensu. Amma dai akwai buƙatar ita Majalisar Ɗinkin Duniya ta zauna da shugabanni na Amurka da kuma ainihin dukkan masu ruwa da tsaki a tattauna wannan matsala. Shi me ke faruwa a Amerika, don a gano bakin zaren ta yadda za a warware ta. Don gaskiya wannan matsalar ana so a maida ita harkan siyasa.
Siyasa, ƙwarai ƙwarai ƙwarai.
Yawa.
Kwarai ƙwarai ƙwarai.
To
Da bambancin launin fata.
Kwarai da gaske.
In aka ce-
To Malam Ibrahim, kamun ka shiga cikin zayyano mana halin da ƙasa take ciki, bari mu tafi takaitaccen hutun rabin lokaci.
Na'am.
Idan mun dawo sai a karanta wa masu kallon mu ko a sanar da su musamman halin da Najeriya take ciki dangane da wannan yaƙi da ake da wannan cuta. Masu kallon mu, sai a dakace mu.
Sunana Rahama Ibrahim, ina yawan wanke hannayena akai-akai da man sanitizer ko kuma sabulu domin kaucewa da kamuwa da wannan cutar ta coronavirus. Ku guji taɓa abubuwa da hannayenku. Ku guji shiga cikin taron jama'a barkatai. Mu tsaftace kawunanmu da muhallinmu. Mu haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen daƙile yaɗuwar cutar nan ta corona. Mu cece rayuwarmu da rayuwar iyalanmu. Cutar coronavirus gaskiya ce. Wannan saƙo ne daga hukumar gidan talabijin na Standard Voice.
Tuma da masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kada dai a sha'afa, ana tare da shirin yaƙi da cutar mashaƙo, shirin da tashar gidan talabijin ta SVTV ke ɗaukar nauyin kawo muku a kowace safiya domin faɗakar da ku da kuma ilmantar da ku yadda za ku kare kanku daga kamuwa da wannan cuta ta coronavirus. Kamun mu tafi hutu, Malam Ibrahim, kana muna bayani musamman dangane da halin da duniya take ciki da kuma irin sarƙaƙiyar da ke tattare ga wannan cuta, musamman a ƙasar Amurka.
Haka.
To masu kallon mu in suna jira su ji daga gare ka, me ƙasar mu Najeriya take ciki?
To a yau dai Alhamis 16 ga watan huɗu na shekara ta 2020, an waye gari a Najeriya ta samu ƙarin waɗanda suka kamu da ita wannan cuta, saboda a daidai lokacin da muka duba taswirar ƙididdigar waɗanda suka kamu da wannan cuta A yau Alhamis da misalin ƙarfe 11 da minti 40, mun gano cewar mutum 407 ne suka kamu da ita wannan cuta a Najeriya tun lokacin da ta shigo Najeriya kawo wannan lokacin.
a yau Alhamis ba?
Sannan kuma a ƙididdiga ta nuna cewar mutum 12 su ne suka rasa rayukansu a sanadiyar kamuwa da ita wannan cuta ta coronavirus a faɗin ƙasar ta Najeriya baki ɗaya.
a faɗin ƙasa
Sannan kuma mutum 128 ne suka warke kuma aka sallame su suka koma gida da kamuwa da wannan cutar. To jadawalin kuma ya nuna cewar jihar Legas ita ce kan gaba ga adadin mutanen da suka kamu da ita wannan cuta. Sannan babban birnin tarayya Abuja ke bi mashi. Sai kuma ta ukun su ita ce jihar Kano, abin mamaki.
Kwanan nan kuma
Kwanan
Kuma ba a wuce kwana 5 ba da ta shigo Kano, amma yanzu wai Kano ita ce ta uku
shigo Kano
uku a Najeriya.
Saboda tana da adadin mutane 21 da suka kamu da wannan cuta, sannan mutum ɗaya ya rasa ransa. To kaga wannan
Wato Malam Ibrahim ma, idan masu kallon mu za su iya tunawa, a cikin shirinmu na jiya mun an samu bambancin kusan kimanin mutum 12 waɗanda daga jiya zuwa yau hukumomi sun tabbatar da cewa su ma sun kamu da wannan cuta. Wannan lalle abun ban tsoro ne sosai.
Kwarai da gaske. To sai kuma jihar Ogun, Ita ma tana da mutane da yawa da suka kamu da wannan cuta.
Da yake makwabciyar Lagos.
Makwabciyar Lagos ce, ƙwarai da gaske. To idan muka dawo nan arewacin Najeriya ma, bayan mun yi maganar Kano din, za mu ga cewar ita ma jihar Katsina abin nata ya ɗan ɗaga sama.
Ya ɗaga.
Domin yanzu an ce mutum bakwai ne suka kamu da wannan cutar.
Sosai.
Ana ma tsammanin zuwa gobe a samu na takwas, saboda an
Ƙari, na takwas.
A tabbatar da
ce na takwas ɗin, saboda ana zaton wani a Dutsen Ma.
A tabbatar da na takwas.
Har suna ma maganan za a rufe Dutsen Man zuwa goben Allah.
Lalle.
To kaga wannan al'amari dai yana ta ta'azzara.
Yana ta ta'azzara.
Kuma ka san babban matsalar da ke ga mutanenmu, mun riga mun sake da juna, da an haɗu kaga an ce a gaisa, da an haɗu kaga an ce a gaisa.
Na ga wani ya riƙa ma hannu ofis.
Ba wani matakin da ake ɗauka.
Kwarai da gaske.
Na ga wani ya shiga ya riƙa ma hannu ofis, ya ba shi dungu.
To ai wasu ma sun je gida na yau da safe, na ce to ku yi haƙuri fa dai, likitoci sun ce ba a shan hannu, sai dai mu gaisa zuciya.
Ba
Suka ce kai da Allah, na ce a
Wanda aka ce Wanda aka ce iya haka
ba da izgili. Hakan ne kai, ƙwarai da gaske.
Ai, yana cikin matsalar da ya sa wannan abin ke ƙara yaɗuwa kenan.
Ta'azzara,
Kwarai da gaske.
Domin muna ɗaukan abin da wasa, kuma Allah dai zai kiyaye, haka muka ɗauka.
kamar wasa. Kuma ka san halin
Kuma Allah ya ce ka kiyaye, shi zai kiyaye.
Kwarai da gaske, ƙwarai.
Kwarai da gaske. To ai ka tuno min da wani mutum da ana nan yanzu haka ana nuna shi akan yanar gizo, da ya taho daga Ogun cikin mota, suna kawo Kaduna sai ya rikice. To yanzu an zo an ɗauki wanda ta bayyana a kan shi a cikin mota.
Wanda cutar ta bayyana a lallai.
To kaga kusan duk waɗannan da suke cikin mota, idan ba a yi hankali ba, su ma sun kamu da wannan.
Sosai kam.
Allah ma ya tsare, in ba motar mai taya tana rage fasinja ba ne saman hanya.
To an aje shi zai ta can kuma ya watsa ma wasu mutane.
An duk wanda ya kama an aje shi ya tafi. Na gan shi har da amai na jini cikin ɗaki yana ta Na ga.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske. To kaga wannan abu ya kamata mu kiyaye, ba abun wasa bane.
Ba abun wasa bane.
Ba abun wasa bane ba.
Wai, taimaka mun, taimaka mun, wai Allah.
Sannan labarin da muka samu a Kano kuma, an ce likitan da ya duba tsohon ambasada ɗin nan, shi ba a same shi da cutar ba.
To,
An auna shi, sakamakon shi ya zo, an ba shi takarda cewar ba ya ɗauke da wannan cuta ɗin. To kaga
Wannan labari ne mai daɗi.
Mai daɗi da yake kasan su likita suna ɗaukar matakai na kariya.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
Duk ko ba dan da a kawo ka ba, ana zargin cewa ko kana ɗauke da kowace irin cuta ta, yanzu in ka tai asibiti ka haɗu da likita, zaka gan shi duk wasu matakai na kariya sai an ɗauke su aka duba kowane irin nau'in marasa lafiya.
Na san cewa jihar Zamfara sun shigo da wayannan kayayyakin na kariya wajen set set guda 300, wanda kamar yadda shi kwamishinan muhalli ya bamu labari kwanakin baya nan wurin.
Kwarai da gaske, Kwarai da gaske, ƙwarai. Mai yiwuwa ce ma killan cikin shirinmu na gobe idan mun samu dama za mu kira shi ko ta waya ne, sai mu ji ko da an samu ƙarin wayannan kayan kuma ya ake da su.
ya aka yi
Kwarai da gaske.
Malam Ibrahim.
Yawa. To sai kuma maganganun da suke tasowa a Najeriya din, inda mazauna Abuja sun yi tururuwa suka fito da sunan za su je Atisaya su dan motsa jiki.
Tau. Atisaye.
To amma in kaga gansu da yawa, wanda yake ya saba ma tsarin dokar takaita zirga-zirga din, kuma wannan tarin in akwai wanda yake ɗauke da ita, zai iya ɗauka.
Da aka sa Shikenan. Ga su kusa da juna
Iya.
Kusa da juna, kamar suna wani zanga-zanga.
haka,
Kuma a babban birnin ta. To ko sun matsu ne, Malam Ibrahim?
Haka suka ce, sun ce sun matsu da zama gida, sun gaji.
Akwai matsuwa. Ai zanga-zanga ma da kake cewa tana iya tasowa sanadiyar irin wannan
Irin wannan, ƙwarai.
Kwarai da gaske.
Dan idan wani ya koda da suna atisaye din ya ga kawo ce, shi ma yana ganin cewa to ai akwai damar shi ma bari ya hito ya ce atisaye din, kayan ka tantance in ba Allah ya tsare ba kowa ya hito.
Sosai. Tunda Akwai wani mai biredi ya ɗauko biredin shi ne zai kai wurin, tunda an ba da dama a yi tafiya da kayan abinci, sai ya shiga irin gosulo ɗin nan na tattare hanya da aka yi na wajejen Abuja. Da mutanen bakin hanya suka ga biredin yake ɗauke da shi, suka kwashe biredin suka cinye.
Ka gani.
To kaga wannan kamar zanga-zanga.
Zanga-zanga.
Yawa.
Kuma gaskiya mutanenmu muna ɗaukar doka a hannunmu.
Sosai.
Duk da yake cewa dai kowace ƙasa ta duniya za ka samu irin waɗannan mutane waɗanda ba sa bin doka, Ba sa duk wani abu na zaman lafiya, ba sa san shi.
To mu namu ai ƙasar gaba ɗaya kusan haka muke, ba wai mutane ne 'yan kalilan
Bayan kalilan ba ne, ba kamar irin
Tarbiyyar ta lalace.
Ba kamar wanda na gani a Indiya ba. Kasan Indiya ita ma an rufe ta, kuma sun yi bore cewar ba sun gaji da zama gida. To shi ne sai aka bi ana da waɗanda suka fito sun ji jiniya sai su canja. Akwai wani da na gani da ya ji jiniya sai ya zama gurgu nan take.
Shi nan abin da ya fidda shi kenan, kada ma a ɗora mai laifi.
Akwai wasu su biyu suna nan, shara ma suke yi fa da tsintsiyar shara mai kare ɗin nan. Ko da sun ka ji jiniya, sai guda ya zama ɗan jagora, guda ya zama makaho.
Tun da damar ga sanda hannunsu.
To wato Sai ja guda.
Sai guda ya ja guda.
Akwai wata mata ita ma ta fito tana tafiya, wadda ta ji jiniya, shikenan kayan da suke gare ta sai ta kunshe su, sai ta yi ciki.
Ah, to.
Ka gane ko?
Mace ce mai
Sai ta fara mai ciki. Take take. Sannan wani yana cikin tafiya, shi ma da ya ji jiniya din sai ya zama mahaukaci.
To kaji ko?
Ya dinga gashin kanshi, yana shure-shure da Eh, wai kada hukuma ta ka.
Duk dai wai kada hukuma ta kama.
To ka gani, ba Najeriya kaɗai ba ce, amma mu namu na Najeriya yana so Yana so ya wuce wuri.
Sakaci yayi yawa.
Dan kai ba za ka ce rashin ilimi ba ne, Ba za ka ce yunwa ba ce, ba za ka ce duk da akwai talauci din, amma talauci ɗinmu bai kai ga irin yadda muke karya dokokin ƙasa ba.
Ba shi ba ne.
Kwarai, ƙwarai.
Saboda
Taurin kai ne fa.
Taurin kai ne da lalacewar
Yawa. Da rashin tarbiyya. Rashin tarbiyya.
Lalacewar
Nuna isa.
Ba mu da tarbiyya a Najeriya.
Tunda Alal misali yanzu, Malam Ibrahim, ko wurin tasha ko gidan mai ko wani makamancin wuri ka tayi wanda za a cewa ko banki, yadda ya kamata a ce a bi layi, kowa ya tsaya a yi abin da ya kamata. Yanzu din ma a haka zaka zo ka isko cunkoson mutane ba ya iya mutane Da nuna isa.
Shi ne na ce ma da nuna isa. A masallaci, wurin ibada, an ce kada ka bi nan wurin, an keɓe ko mutane nan sahu zai kawo ko wani abu. Zaka ga wani in an ce mashi da Allah malam kakkai haka, gidan Allah ka zo kuma an ce dan Allah kakkai, sai ce ni din za ku yi wannan magana?
Kaji.
Inda ba a san nan zai zo ya yi shimfiɗan ko ya ce sai ya wuce.
Ka san ko wane ne ni? Ka san ko wane ne Ka san ko wane ne haka zai ce maka.
Kaga yadda muke.
Kuma wai idan mutane suka bi wannan dokar, sai mu samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Duk wannan abun da muke ta jimirɗo a kan shi, Alhaji, muna da tattalin arziki isasshe, amma saboda haɗama shi yasa komai namu baya isa mu. Kuma shi yasa zaka ga cewar duk wani tsari da aka yi sai an yi yasoso a kan shi. To wannan aƙida ce wadda ba ta da kyawu, kuma ya kamata mu 'yan Najeriya mu koyi kyakkyawar tarbiyya ta bin doka da oda, ta yin abin da ya kamata, ta barin abin da bai kamata mu yi ba. Saboda shugabanni in ba a bin dokoki, to su kuma za su ji wahalar tafiyar da al'amuran ƙasa.
tafiyar da shugabancin. Ƙwarai da gaske.
Sannan rashin tafiyar da al'amuran ƙasa da kyau shi zai haddasa rashin adalci da koma baya, wanda kuma shi zai sa mutane a yi ta dai tashin hankali wanda bai dace ba.
Koma baya. Ƙwarai da gaske.
Wannan shine ainihin abin da ya kamata a ce mun bi. Domin misali, shi mutumin da ya hito daga Ogun ɗin nan, an ce ba a tafiya, kuma kai ka san baka da lafiya, to sai ya shigo mota ya taho tun daga Ogun.
Kila ma ya fara jin alamun jinya.
To ka gani.
Ƙwarai.
Sannan shi direban ma da ya ɗauko shi, ai an hana direbobin tafiya da mota. To amma kaga sai ya tafi ya ɗauko
Jihohin da suka bi ba abin dokan kenan.
To ka gani, ba abin doka, tunda bai kamata a ce sun tsallaka duk jihohin ba har sun shigo Kaduna.
Tun daga sha sun shigo Kaduna.
To wannan shine ainihin babban matsalar da muke da ita. Sannan akwai wani bayani kuma da shi babban darakta na cibiyar kula da yaduwar cututtuka ta Najeriya, wato Dr. Chikwe Ihekweazu.
Ekweazu.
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 To shi ya yi wata magana mai girgiza hankulan mutane, saboda ya ce ba shakka ita wannan cuta ta coronavirus sai ta shiga kowace jiha Najeriya.
a Najeriya.
Yadda muke yi ne ai.
Sai ta mamaye kowace jiha a Najeriya. To wannan batu da ya yi ya tada hankalin mutane, saboda na farko dai Idan shi babban mutum wanda aka ɗora ma alhakin tabbatar da kare yaduwar cututtuka a Najeriya zai fito ya yi wannan magana, to kaga akwai ban tsoro.
Akwai ban tsoro.
Saboda ya nuna cewar kenan abin ya fi ƙarfinsu. Tunda ai kamata ya yi a ce a ɗauki matakin hana ta yaɗu ko ina.
Kuma ya ƙara tabbatar da magana da aka yi tun farkon bullan cutan, wanda shi wannan mai attajirin na America Bill Gates ya yi, ya ce idan cutar ta dira a Afirka, to sai mutum miliyan 10 sun rasa rayukansu. To kaga ga kuma maganan nan da shi wannan shugaba ya yi.
Tana ta tasiri.
Alal misali, watakila shi wagga magana da ya shi babban darakta ba ta rasa nasaba da yadda yake ganin 'yan Najeriya suna ƙin bin umarnin da ita wannan hukumar
Haka ne.
To kuma haka.
cibiyar tasu take badawa. Tunda alal misali an ce a ɗauki matakan kariya, da ina da ina ake ɗaukan matakan kariya? Yanzu in alal misali in ka dubi wanga katafaren wurin da muke da shi a nan, inda muke kawo masu kallon mu 'yan ga shirye-shirye, ban ga wani wuri ba inda na ga wurin da aka tanadi wurin abin wanke hannu in ba ofis ɗin nan ba. To ka gani wannan yana ɗaya daga cikin sakaci, kuma wuri ne inda al'umma suke shige da fice.
Kwarai da gaske.
Alal misali wurin sayayya ko wurin wasu hulɗoɗi daban-daban. So ya kamata a ce wanga abu shine watakila ma zai duba ya ga cewa to
Kwarai da gaske.
Kuma in ka koma ga yadda ma shi wannan bawan Allah na Kaduna ya yi, tun daga fa Ogun ya taso.
tun da fa Ogun.
Kila daga cikin ma Abeokuta ne ya taso ya rarratsa ya rarratsa dukka. Kakkamanta Ogun ɗinnan na cikin jihohin da shugaban kasa ya ce da Ogun ɗin da Lagos da Abuja babu fita, babu shiga, ba motsi a cikin garin ma.
A ruhe su gabaki ɗaya.
To amma har ya samu ya fito ya zo har zuwa.
Kwarai da gaske. Wato Malam Abubakar, abu ma zai baka mamaki in ka koma manyan hanyoyin titunan ƙasar nan, musamman waɗanda suka haɗa wannan jihar Zamfara da Sokoto.
Ka ga yadda ake tafiya.
Ka duba ka ga nau'in motoci da mutanen da suke tafiya. Wasu ma, wani ma kana tambayar shi sai ya ce ma daga Kaduna, sai ka ce ta ina Kaduna, sai ya ce ina a hanya guda ce.
Yau Wace Kaduna? Ga bus bus ɗin nan ta Inyamurai, luxurious bus.
Har yanzu suna
suna wucewa su je Sokoto.
Eh, na haɗu da wata za ta Sokoto.
To kaga wannan dai kamar dai shi yana da hujjojin da ya faɗi zai faɗin wannan magana ƙwarai.
Kwarai da gaske.
Kwarai.
Wannan ma shi ya tuna man da matakin da shi ministan Abuja ya ɗauka yanzu. Ya ce yanzu ba cikin birnin Abuja ba, hatta sauran garuruwan da suke kewaye da birnin Abuja ya rufe. Ya ce kada wanda ya sake tafiya kasuwa in ba ta kusa da shi ba. Sannan kada wanda kasuwannin ma da ake ci kowace rana yanzu ya takaita su zuwa ranaku biyu, ranakun Laraba da Lahadi. Su kaɗai ne ya yarda a je a ci kasuwa, domin ɗaukan mataki na tabbatar da cewar dai wannan cutar ba ta yaɗu ba. Yau wato waɗannan su ne ainihin batutuwan da ke yawo a Najeriya, da kuma haɗi da maganar shin ina shugaban ma'aikata a fadar gwamnatin shugaban ƙasa take.
To,
Wato Abba Kyari.
Abba Kyari.
wato Alhaji Abba Kyari.
Mutane da yawa suna ta neman sanin shin ina yake. Kuma Ɗahiru, ya kamata a ce a yi ma al'umma bayani.
Ya kamata, Malam Ibrahim.
Saboda ciwo yana iya kama kowa.
Kwarai da gaske.
Shi ma shugaban ƙasar ciwo ya kama shi, kuma an yi ma mutane bayanin halin da yake ciki a lokacin da yake rashin lafiya.
Kamar na ji an ce ma an naɗa wani muƙaddashi wanda zai gaji ofis ɗin shi.
Haka ne.
To kaga
An ce a ɗayan ainihin jihar Kebbi ne.
Shugaban wannan hukuma ta NDE.
Yawa, masu samar da ayyuka.
Dr. Nasiru.
Yawa, masu samar da ayyuka.
Dr. Nasiru. A to kaji ma mutumin Malam Ibrahim ne.
To kaga in har za a kai ga naɗa muƙaddashi, to yana da kyau a yi ma mutane bayani cewar ga halin da mutumin nan yake ciki, kuma yana samun sauƙi, ko kuma ga inda yake.
Kwarai kuwa.
Saboda mutane su sani shi jami'in gwamnati ne, kuma mutane suna da haƙƙi sanin inda jami'in su yake. Wannan shine abubuwan da mutane suke ta cece kuce a kai, wanda insha Allahu watakila a cikin shirinmu na gaba, watakila Ɗahiru zai yi ƙoƙarin samo majiyar da
Binciko mana.
za ta iya tabbatar mana hakikanin sahihancin labarin abin da ya shaye shi.
za ta iya
Malam Ibrahim, ma wani babban batu da ya kamata a ce 'yan ƙasa sun sani har yanzu shine irin adadin gudunmawar da aka ta ikirarin cewa Najeriya ko kuma masu hali sun agaza ma wannan ƙasa, wanda yake har yanzu 'yan Najeriya suna ta faɗin gafara sa ba mu ba.
Ba su ga ƙaho ba, Gaskiya ne.
Ya kamata, Malam Abubakar, wannan batu a ce
To ai akwai jita-jitar da aka yi, ko jita-jita za mu ce, ko kuma da yake an ma faɗa a wata kafa ta yada labarai cewa har yanzu wayanda suka ce za su ba da guduma, jiya ma mun Yawa, ba su ba abin da ita gwamnatin tarayya ta gani.
Mun faɗe shi a nan ai.
Babu abin da ya shigo aljihunta.
Ya shigo yawa, kamar har yanzu suna nan a sunan alƙawura ne. To kaga ya kamata a sani cewa in mutanen nan da gaske suke su ba da.
Kwarai da gaske.
In ba da gaske suke ba su ce to a yi haƙuri, da sun yi niyyar su yi kaza amma sun kasa.
Amma ya kamata ma a ce tun wurin ba da taimakon, yanzu banki ya ce zai ba da biliyan 1. Ai sai a ce to ka ba kwastomomin ka.
Sosai sosai.
Kwarai da gaske.
In ka ba kwastomomin ka ai an rage, An rage, watakila zai yi taimaka ma jama'a.
Ka kawo sauƙi.
Ina ganin Malam Ibrahim, saboda karamcin lokaci nan ya kamata mu dasa aya a yau. In kuma
To ka ki bari na ma dan batun Zamfara, ka san wannan batu da Wannan batu da muka yi jiya na ba da gudunmuwa daga Abba Aleru ya janyo cece kuce a tsakanin al'umma.
yana da muhimmanci malam. Sosai sosai ma.
Ana ta magana Yawwa.
Kwarai da gaske. Jiya ma wannan, Malam Ibrahim, ban kaci hamzarinka ba, akwai wasu ƙungiyoyin sa idanu a jihar Zamfara waɗanda suka yi man tururuwa nan suna neman a ba su dama a cikin wanga shiri ko wani shiri namu domin su bayyana ra'ayinsu game da yadda suka kalli wannan kyautar ko kuma gudunmawar da gare shi. Na ce musu to wannan dai shiri dai ne da ake yi na yaƙi da cutar mashaƙo, amma watakila wasu shirye-shirye da muke da su waɗanda muka ba masu kallon mu dama za mu iya ba su dama sai su kawo wannan batu. To wannan yana tabbatar da cewa ba shakka wannan abu ya kawo cece-kuce.
ya kawo Kuma ka san mun yi ƙoƙari mu samu shi shugaban hukumar ba da hasken wutar lantarki na karkara
wanda aka ce shi ya karɓo saƙon ta hannun shi.
Darma ko?
Eh, Darma.
Yawwa, to shi lokacin da muka kira shi ya ce yana kan hanya zuwa Abuja wajen nemo wata Gudunmuwar.
gudunmuwa.
To mun yi ta neman sa ba mu samu ba domin mu sa shi a cikin shirinmu. To Allah dai bai sa muka samu ba, amma dai yanzu mun sa wakilanmu su nemo shi ko a ofishin shi don su ji daga bakin shi kafin mu ba mutane dama su faɗi ra'ayinsu dangane da shi wannan
Ra'ayinsu, ƙwarai da gaske.
Kuma wani abu mai daɗi shine shi shugaban hukumar ai kwamitin nan na daƙile cutar ta COVID-19, shugaban majalisa ne na jiha.
cuta jihar
Saboda haka idan abin da ya shafi zargin da ake yi ne, ya kamata shi ma shugaban majalisar su san matakan da za su ɗauka na cewa ba a wannan gudumawa ba ta hana wannan bincike da ta gwamnatin jiha take son ta yi akan yawa take yi akan wannan bawan
Kwarai, ko take ma kan yi Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. To ba da la maybe watakila a shirarwar mu na gaba insha Allah za mu yi ƙoƙari mu sanar da masu kallon mu halin da ake ciki kuma da neman musu bayanai duk inda ya kamata. Malam Ibrahim, a madadin kai da ka samu damar shigowa wannan shirin da kuma Malam Abubakar da sauran waɗanda suka taya ni hidimar kawo muku wannan shirin a yau, duka duka ina ganin anan za mu dasa aya, sai kuma gobe Juma'a 17 ga watan 4 shekara ta 2020 inda za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Kafin nan nake cewa ku zama lafiya.
Astaghfirullah, astaghfirullah, mun tuba ya Allah, mun tuba ya Allah. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaya wannan annoba babba coronavirus ba domin mu ba. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaya wannan annoba babba coronavirus ba domin mu ba. Astaghfirullah.